Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yanzu bom ya tashi a Kano. A yau mun tashi da wani labari mara daɗi mai cike da firgici, inda bom ya tashi a jihar Kano cikin unguwar Sabon Gari. Wannan tashin hankali da me ya kama, rabon da a ji tashin bom a Kano tun zuwan ƙungiyar Boko Haram. Ga rahoton BBC akan wannan al'amari inda suka ce, bom ya tashi a unguwar Sabon Gari a Kano. Shugaban kasuwar Sabon Gari Nafi'u Nuhu Indabo ya tabbatarwa da BBC lamarin, inda ya ce lamarin ya ritsa da mutane ciki har da 'yan makaranta. Rahoton ya ci gaba da cewa, rahotanni daga jihar Kano a arewa maso yammacin Najeriya na cewa bom ya tashi a Aba Road da ke unguwar Sabon Gari a birnin Kano. Shugaban kasuwar Sabon Gari Nafi'u Nuhu Indabo ya tabbatar da BBC lamarin, inda ya ce lamarin ya ritsa da mutane ciki har da 'yan makaranta. An daɗe ba a ji labari mai kama da wannan ba, wato na kai harin bam a jihar Kano. Dalilin da yasa hakan zai jefa mutane cikin ruɗanin wa yake da alhakin hakan. To ko ma dai wane ne yake da alhaki akan irin wannan ta'addancin, muna roƙon Allah ya tona masa asiri. Abin da yake so ya cimma a dalilin hakan, muna roƙon Allah ya hana shi cimmawa. Kuma muna roƙon Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Amin summa amin. Bari kuma yanzu mu nuna muku kaɗan daga cikin abin da ya faru a gurin, wato inda bam ɗin ya tashi a Kano.
See school children.
Hey, children.
See school children. See them. See them. Just see the victims.